أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 28 ga watan 1, shekara ta 2020, wanda miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da nawa ga watan Arabiya?
2.
2 ga watan Rabi'u Sani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1440.
Rabi'u Sani. Jumada Sani. Jumada Sani.
Ai, Jumada Sani ko? Ga watan Jumada Sani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ta Alqur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Yau muna ina ne? Za mu tashi suratul Najm ko? Aya ta farko, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى.
Yau muna cikin suratul Najmi. Allah yana ce: Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi, tauraruwa, idza hawa, idan ta saraya. Wato wannan ayatun min ayatin lahi. Ana ce wan najmi, Alqur'ani wanda Allah ya aiko Jibrilu zuwa ga Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Don an fassara da Alqur'ani ai unzila munajjaman, wato ayatan ba'da ayatin, ayatan ba'da ayatayn. Da kaɗan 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 ya sauka, yau aya ɗaya ta sauka, yau biyu su sauka, wata ran uku, wata ran aya huɗu, gwargwadon yadda Allah yake saukar da shi. Wannan shine ake kiransa munajjama, wato lokaci bayan lokaci, ba gaba ɗaya aka jefo shi ba. Ana cewa annajamu, irin wannan munajjama ake nufi. Don haka wan najmi idza hawa, ya ce mi gaba?
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Ma dalla sahibukum, abokin nan naku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ma dalla, bai bace ba, bai yi kuskure ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma gawa, kuma bai halaka ba, bai ƙetare iyaka ba bisa ga abin da ya gani na Jibrilu yadda ya kawo masa sako. Yace:
وما ينطق عن الهوى.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in zai muku umarni ko hani, ko zai ce ayi kaza a bar kaza, wa ma yantiqu, baya furuci, baya magana zuwa gare ku anil hawa, da son ransa. Annabi Muhammad baya zance irin na son zuciya da gangan ya faɗa muku Allah ba ya aike shi ba ne. Annabi Muhammad baya haka. Yace in hiya.
إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa, ba abin da yake faɗa muku na al'amru wan nahyi, ku yi ku bari, illa wahayun, face da wahayi yake yi. Wato yuha da ake aikowa zuwa ga Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuka ji manzon Allah ya faɗa muku maganar addini, to Allah ne ya ce. Don haka Annabi Muhammadu baya furuci, baya magana, baya tasarrufi in ba da wahayi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Har maluwa ma sun shaida haka, don sun ce nabiyyun bi ghairi wahayi la yatasarrafu. Shi annabi ne wanda in ba da wahayi ba bai ce muku komai, bai tasarrufi sai in Allah ya aiko masa wahayi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duk abin da kaji ya umurce mu, to Allah ne ya ce. Bai magana ta son zuciyarsa waje da littafin Allah. Sai ya ce:
علمه شديد القوى.
Wannan littafi na wahayi, allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfin nan, allamahu shine ya karanta da shi, shine malaminsa. Allah yakan turo mala'ika Jibrilu alaihi salamu zuwa ga Annabi Muhammadu, mala'ikan ya karantar da Annabi abin da aka yi sako. Shi yake karanta masa Alqur'ani. Allah yana cewa wato la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. In an kawo maka wahayi, karke gaggawa riƙewa. Allah ya ce ka bari mu karanta maka, za ka ji ka iya, sannan za mu tara maka shi, tilawan ba za ta zube ba.
Haka Allah yau Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyi. Kar kai gaggawan karɓar Qur'ani tun kafin Jibril ya gama maka wahayin da aka aiko shi. Ashe shiru yake manzon Allah, mala'ika Jibril ya gaya masa zai ji tilawan ta zauna, sannan kuma zai ji ya iya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe shine malamin sa, allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfin nan shi ya karantar da shi alqur'ani daga Allah, in ji Allah. Zumin ratin.
ذو مرة فاستوى.
Zumin ratin, kuma ma'abucin gogaggen ƙarfi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shadidul quwa ai ne babban jiki ne Annabi Muhammadu, Allah yake faɗa masa halittar Jibril. Kuma zumiyar ratin mai gogaggen ƙarfi ne, a buge a tanɗe a filace ba za a iya filatansa ba. Idan ya ɗauko saƙon nan ya fi ƙarfin aljanu, in ji Allah subhanahu, sai ya dangana da manzon Allah inda aka aike shi dan mala'ika Jibril. Yace fastawa, kuma ya daidaita akan ƙarfinsa. Idan yana zuwa nan ba abin da zai iya tarban gaban mala'ika Jibril, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
وهو بالأفق الأعلى.
Kuma idan zai kawo masa saƙon nan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa shi Jibrilu yana tafiya ne, yana saukowa ne bil ufuqil a'la, a tafekun sana sama, ba ta kasa yake zuwa masa ba. Wato shi fukafukai ne da shi, furgawa yake ya zo da fukafukensa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin alhamdulillahi alladhi ko in ja'ilal mala'ikati ce ne rusulan uli ajnihati masana wa thulatha wa ruba'. Allah shi ya halicci mala'iku ya sanya musu wato fukafukai, akwai mai fukafuki biyu, akwai mai fukafuki uku, akwai mai fukafuki huɗu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ay yazidu fil khalqi ma yasha. Ai ba iyakan kenan ba, Allah yana ƙari ma wajen halitta na ɓangaren mala'iku abin da ya ga dama. Ya sa shi Jibrilu, maluma suka ce wato fuka-fukensa 600 ne. 600 suka ce, 600 suka ce fuka-fukensa, don Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. To dai koya da irin hali ne mala'ika Jibril shi ke zuwa ya kawo saƙon Qur'ani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace mana
ثم دنا فتدلى.
Allah ya ce ga yadda suke yi tare da manzon Allah shi Jibrilu. Sun madana, idan ya kawo saƙon nan sai sun madana, sai ya kusanci Annabi Muhammadu. Bayan ya kusance shi, Allah ce fatadalla, ya ƙara kusantowa, sai ga shi dab da Annabi, har ma tsakanin su.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Kana qaba qausaini aw adana. Kusantar su da Annabi shi Jibril in ya kawo masa wayin nan ya zama kamar tsakanin baka da tsirkiya. An san baka ko? Wanda ake harbi da ita, a ɗaura tsirkiya tsakanin igiyar bakan da itacen, ka duba tsakanin ba nisa. Allah ya ce au adana, ko ma ya fi haka kusanci. Sannan daga nan sai a yi yaya?
وأوحى إلى عبده ما أوحى.
Auha ila abdihi, sai Allah ya yo sako zuwa ga bawansa Jibrilu alaihi salamu, ma auha, abin da yake so yayi wa Annabi wahayi. Kaje da Qur'ani yake zuwa mana, yan uwa musulmi, daga Allah mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe daga Bakara hannasi mala'ika Jibrilu alaihi salamu shi ya saukar da Alqur'ani. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ruhul amin, numfashin nan amincecce, shine mala'ika Jibrilu, nazala bihi, shi ya saukar da Alqur'ani. Ina ruhun nan kuka tabbatar Jibrilu ne? Yace man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazalahu ala qalbika. Duk wanda ya gaba da mala'ika Jibrilu, ya ki saƙon manzon, ya tabbata ne Jibrilu ne ya kawo Annabi Qur'ani. Don haka ashe kenan Annabi Muhammadu Jibrilu ne ya sauko masa Qur'ani daga Allah. Yace
ما كذب الفؤاد ما رأى.
To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Jibrilu ya zo zuwa gare shi, ma ka zaba fu'adu ma ra'a ko, zuciyansa bata ƙaryata abun da ta gani ba. Manzon Allah ya ga Jibrilu cikin halittar da Allah ya masa lokacin da ya zo masa, in ji Allah. To amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma ka zaba fu'adu ma ra'a, Zuciyarsa bata ƙaryata abun da ta gani ba, Jibrilu ne, kuma bata ƙaryata Alƙur'ani da Jibrilu ya kawo ba. Sai ya ce mana:
أفتمارونه على ما يرى.
Su kafiran Makka wa man haulahum, da wanda suke gefen su kaf na duniya, afatumarunahu, afatujadilunahu, kwa riƙa jayayya da Annabi Muhammadu ala ma yara ko a bisa abin da ya gani da idonsa? Da shi Allah ya aiko masa Jibrilu, ya gan shi kiri-kiri cikin halittarsa, kuma ya ce muku Allah ya ce ai kaza a bar kaza, yaya za ku riƙa masa jayayya kuna ƙaryata shi? Sai ya ce:
ولقد رآه نزلة أخرى.
Ai ba wannan ganin na suratul Najmi shine da farkon ba. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, a wani lokaci ma wata sauka ma da Jibril ya yi zo masa, Allah ya ce hakika Annabi Muhammad ya gan shi nazlatan ukhra. Ya ce:
عند سدرة المنتهى.
A ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Jibrilu? Sai aka ce inda sidratil muntaha, a nan magariyar tikewa. Idan an ce ma ka zo magariyar tikewa, ai ba za ka yi gaba kuma ba. Magariyar tikewansa ita ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Maluma sukan ce wai magariyar tikewa tana can sama, wai a sararin samaniya. Daga ita ba mala'ikan da yake wucewa wurin, ba wani manzo da ya taɓa wucewa wurin, wa ita wannan magariya a sama aka kafa ta, in ji maluma kenan. To da Allah ya zo da ya hau da Jibrilu a mi'raji da suka kawo, mi'raji baya Qur'ani. Wai da aka zo wannan, sai mala'ika Jibrilu ya ce masa, to Muhammadu, mu tun da muke harka tsakaninmu da Ubangiji ba mu taɓa wuce nan ba. Wanda Jibrilu ya tsaya, sai manzon Allah ya ƙare ta a wata aya. Babu ta malam. Babu ta, babu ta. Don haka ashe mala'ika Jibrilu shi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wa huwa bil ufuqi thumma dana fa tadalla fa kana qaba qausaini aw adana fa awha ila abdihi ma awha ma kadaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Yace inda sidratil muntaha. Manzon Allah shine magariyar tikewa. Idan an turo mala'ika Jibrilu da Alqur'ani, daga Annabi bai wucewa wajen Abubakar ko Usmanu ko Aliyu ko wani halitta daga cikin halittun duniya. Wajen Annabi yake tsayawa. Kuma inda ha a nan magariyar tikewa
عندها جنة المأوى.
Inda ha a nan magariyar tikewan jannatul ma'awa, aljanna da za ta tattaro bayin Allah na ƙwarai take. Wanda duk ya bi Annabi Muhammadu da abin da aka kawo masa nan, aljanna zai tafi. Annabi shine magariyar tikewa. In kai aiki da abin da ya zo da shi, to babu shakka za ka shiga aljannan ma'awa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Ya gasha sidrata ma ya gasha, a lokacin da abin da yake rufewan magariyar ya rufe ta, mala'ika Jibrilu da fuka-fukan sannan gaba ɗaya zo wajen Annabi da su sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gan shi. Ashe ya zo ya rufe manzon Allah da fuka-fukai. Ba wata magariya ce daban-daban ba an rufe ta da saƙa na dinare an yi a'a. Ai sama ɗin nan ba wanda ya taɓa ganin ta, wanda ya taɓa ganin sama sai mala'iku kawai. Manzon Allah bai je sama, babu wata halitta da ta taɓa zuwa sararin samaniya. Duka annabawa da aka ce annabi wani yana sama ta kaza, annabi wani yana ta kaza, annabi wani yana ta sama ta bakwai, Annabi Ibrahim, sannan kuma daga nan an tike sai wajen fadan Allah. Allah ya zama sarkin wani gari ke na alaysa lahu maqamun yastaqirru fihi. Allah bai da wani gida da aka ce in aka zo kullun nan za a same shi. Allah ya wadata, ya wadata, ba ruwansa da wannan. Sama da ƙasan ma ya wadata da ita, domin yana nan tun kafin ya yi ta, don yin da yayi. To wa zai ba da labarin inda yake kafin ya yi ta? Tun da dai shi ya haluce ta, ina ya tsaya kuma yaya aka yi ya haluce ta? To duk da baya nan, sai da yayi ta sannan ya je sama ta bakwai ya yi gida ya zauna. A mustahilun aminta wannan ya koru ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe yake menene ayar mu? In ya gasha sidrata ma ya gasha, Allah ya ce ma za gal
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma za gal basaru, idan Annabi bai karkata ba, wa ma kaga kuma bai ƙetare iyaka ba. Allah subhanahu wa ta'ala, in ji Allah ya ga Jibrilu, Jibrilu ya kawo masa Alqur'ani, kuma ya yadda, kuma ya aminta da shi, kuma ya yi imani da shi, domin shi ne farkon imani da Alqur'ani a duniya, Alqur'ani. Don daga zuwansa Allah ya ba da shaida, ya ce amanar rasul bima unzila ilayhi.
Manzon Allah ya yi imani da abin da aka saukar masa, sannan daga baya sai wal mu'mine daga baya suka zo suka yi imani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mana:
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Babu shakka, lalle hakika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ga min ayati rabbihi, daga ayoyin ubangijinsa, al-kubra, manya manyan ayoyi, domin shi ya ga Jibrilu kiri kiri. Manzon Allah aya ta kare, ya ga halittansa, ya ga komi, kuma ya zo su yi magana tare da shi subhanahu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
أفرأيتم اللات والعزى.
Ɗan uwa musulmi, kun ji yadda Qur'ani ya zo mana. Ashe kun ga shi yasa Allah ya ce la raiba fihi, babu shakka a cikin sa. Qur'ani ya samu garanti, ya samu komi abin da ake buƙata na rashin abin nan ƙarya, na rashin mai kyau da mara kyau a cikin sa, gaba ɗaya alhaƙu gaskiya ne. Shi Qur'ani ba za ka ji an ce wannan sahihi ba, in an tsaya ma ana ce wannan sahihi, wannan da'ifi, ana shakka ne. Shi alhaqqu ne kawai. Alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Annabi Muhammadu, gaskiya ɗan ɗanta ta zo maka daga Ubangiji, shine Alqur'ani. Kai Annabi Muhammadu, fala takunanna minal mumtarina, kar ka kasance daga cikin masu shakkan Qur'ani in ma duk duniya ta ƙi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace: afara'aytumul lata. To ku masu bautan gumaka, Allah zai ambaci Lata da Uzza da Manata alal misali ne, gumakan suna ɗan da yawa. Yace: afara'aytumul lata wal Uzza. Ai afara'aytumul lata, atazunnuna anna ibadatan Lata wal Uzza wa Manata salisata
ومناة الثالثة الأخرى.
Bautar Lata da Uzza da Manata salisatan ukra har tanfa'ukum fi dunya wal akhirati? Abinda Allah ya ce sai tambaye su kenan. Bautawa Lata da bautawa Uzza da Manata salisatan ukra zai amfane ku nan duniya da kuma lahira? A nan ya azurta ku, ya ba ku arziki, ya ba ku lafiya, da an je kiyama kuma Lata da Uzza da Manata salisatan ukra su ce ga aljanna su, ku zo ku shiga. Za su iya yi haka? Allah ya ce ba za su yi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe abun bauta shi ne Allah. Ya azurta mu a nan, ya ba mu lafiya, ya kare mu, mu je kiyama kuma ya ce to ga aljanna fa, domin aljanna Allah shi ne mai ita. Shi yake sa mutane, kuma wuta ma shi ne da ita. Nan yake sa wanda suka kallare, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Alakum zakaru, mutane kafirai, wani irin abu ne kuke yi wa Allah? Alakum zakaru wa lahul unsa. Ya za ku zaɓan ma kanku ‘ya'ya maza, ku ce mala'iku kuma mata ne ‘ya'yan Allah, shi Allah a bar masa ‘ya'ya mata? Da Allah ka ji. Allah ya ce tilka ko?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Tilka idan, lalle wancan rabo da aka yi irin na kasa, a ce ‘ya'ya mata mala'iku ne na Allah, sannan kuma su suke da maza, ‘ya'ya maza, ismatun biza, wannan rabo ne na ja'irci, rabo ne na zalunci. Idan ai za ka raba ɗin, to a shuɗanya masa mana zukuranan wa inasa, ko ai dama dama, amma ku zaɓa wa kanku ‘ya'ya maza zar, ku ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Ai kaga wannan an yi rabon zalunci. Yo balle ma Allah me zai da ɗa? Ai ‘ya'ya sai mu, in mun tsufa a tura mu a baro, in an makance su yi mana jagora, in an gurgunce su, gashi nan dai aiki iri-iri wanda suke yi, ɗan uwa musulmi. Amma Allah shi kuma ya wadatu daga irin wannan. Allah ba shi da ɗa, lam yalidi wa lam yulad, ba a haife, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Shi da sarki, ba shi da ƙani, ba shi da wa, kai, ba shi da abokin tarayya, Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
In yattabi'una.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
ولقد جاء
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
In hiya, ai ma hiya, Ai Allata wal Uzza wa Manata salisatal ukhra wa ma asbaha dhalika. Lata da Uzza da Manata salisatal ukhra da abun da ya kamanci irin wannan, in dai ba tsarin Allah ba, ai ba komi ba ne illa asma'an, face sunannaki ne. Sammaituha, ku kuka ambaci sunayen, kuka sa su, antum ku wa aba'ukum da ubanninku. Duk in dai ba musulunci ba ne, duk abin da aka kago to akwai duk inda aka kafa shi.
Gaskiya ne.
Ran kaza ga watan kaza aka kafa ƙungiyar kaza, ran kaza ga watan kaza aka kafa ƙungiyar kaza, ran kaza da watan kaza aka rubuta wane kaza ga sunansa a bayan littafi. Amma banda addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Banda addinin musulunci. Addinin musulunci daga Allah yake, ɗan uwa musulmi. Ashe duk abin da aka riƙe, duk abin da ake bautawa koma bayan Allah, ba wani abu ba ne illa asma'an, face su asma'un, sunannaki ne, sammaitumuha antum, ku da kanku kuka sa sunaye, wa aba'ukum, da ubanninku, amma ma anzalallahu biha min sultani. Allah bai saukar da dalili a riƙe wani abu bayan littafin sa ba, kuma bai saukar da dalili a bautawa wani abu kuma bayan sa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe in yattabi'una illa zanna, ba komai suke bi ba, ba komai suke faɗa ba, illa zanna, sai dai zato. Wa inna zanna ai wa ma tahwal anfus ko da abun da ransu yake so kawai suka kago wa kansu, suka bar littafin Allah, suka bar musuluncin Allah. Yace walaqad ja'ahum min rabbihimul huda, lalle ka gaya musu, lalle hakika ja'ahum min rabbihimul huda, shiriya ta zo musu daga ubangijinsu, shine alqur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'ani, wai wannan fa ko an yadda ko ba a yadda ba, ko ana so ko ba a so, yahdi lillati hiya aqwam, shi ke shiryar da mutane hanyar daidai. Shi alqur'ani kenan. Yace
أم للإنسان ما تمنى.
To Allah dai dole yi mamaki, am lil insani ma tamanna. Mutum kawai abin da ya shirya yana nan duniya fa, a nan cikin duniya yake tun bai mutu ba, ya shirya abin da za a yi a lahira. Su wane da waye, waye zai karɓe shi, wane ne zai ƙwace shi, kowa ya shirya wanda zai ƙwace shi. Ku ji wani buri don Allah. Allah ya ce to kurun abin da mutum ya tsara, ya yi niyya, ya shirya da kansa, sai ya tabbata a gare shi. Ba su sani ba ne, falillahi al-akhiratu.
ولله الآخرة والأولى.
Ba su sani ba ne, falillahi al-akhiratu, ai lahira ta Allah ce, wal ula, duniya kuma ta Allah ce. Ashe shi kadai yake da tasarrufi ranar wa'annan lokutan. Shi kadai zai tasarrufi a duniya, shi zai ci a shiga wuta, shi zai shiga a shiga aljanna, babu wani wanda zai sa masa hannu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka a tabbatar falillahi al-akhiratu, lahira ta ce, wal ula, duniya ma ta ce. To shi ga abin da ya tsara, ya turo muku don ku bi lahira ku samu aljanna. Sai ya ce
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Wa kam min malakin, mala'ikun da ku za'amtum kuka raya cewa in an je kiyama kun kama kafansu, wato za su cece ku, in ji Allah ya ce la tughni shafa'atuhum shay'an, cetonsu da kuka shirya ba zai amfani kowa ba a lahira. Yau suna da wuta, suna da aljanna ne? Mai wuta da aljanna shine kawai Allah. Yace tun daga zan duniya a gaya muku qul lillahi shafa'atu jami'a. Ceto a ba mutum aljanna, a tsiratar da shi daga wuta, na Allah ne.
Gaskiya ne.
Shine ma'anar ceto ɗin. A tsiratar da mutum daga wuta, a sashi aljanna, Allah ya ce naka ne jami'an, baki ɗaya ba mai sa masa hannu. Don haka za a je a yi hisabi, a yi hukunci, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta. Annabawa ko mala'iku ko mutane haka ba wanda ya sai magana.
Gaskiya ne.
Ko daga hannu baka isa ka yi ba, Allah ya gama hukuncinsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. La tughni shafa'atu shay'an, ba za su iya amfanin kowa ba ta hanyar ceto su sa shi aljanna. Shiga aljannan ake magana, illa min ba'di an yazana Allah, sai in bayan Allah ya yi hukunci, ya yi izini a shiga. Ya ce ina ɗan aljanna, su ce ga mu Allah, ya ce udkhuluha bi salamin, ku zo ku shiga aljanna na yadda a cikin aminci kun shiga. Eh, to zalika yawmul khulud, wannan daɗin da kuka shiga ranar dawwama ce, kun shiga daɗi har abada kenan. Wannan iko da kudura sai dai Allah.
Gaskiya ne.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya ce illa min ba'di an yadana Allahu liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, wa yarda, kuma ya yarda da shi. Wanda duk yayi aiki yadda Allah ya ce, kamar yadda manzon Allah da sahabbansa suka yi, to dukkan su Allah ya ce radiyallahu anhu. Yana cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin. Allah ya ce gaba ɗayan su radiyallahu anhum wa radu anhu. Kaji ma waɗanda suka yi tsere zamanin manzon Allah, wato sadarul Islami, lokacin fitowar Islama kenan, yana sabo, Annabi Muhammad yana sabon manzo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗanda suka yi tsere, suka ba da jikkunansu da dukiyansu, suka kare addinin Musulunci, suka kare Annabi Muhammadu a fagen dagan yaƙi. Allah ya ce wal ansari, da mutanen Madina, sadda mutanen Annabi suka yi hijira suka koma Madina, su kuma wallazina tabawwa'u dara wal imana, waɗanda suka rarraba gidajensu kashi biyu, su ba rabi ga ɗan hijira, su riƙe rabi. Kuma ba haya ba, ba zauna sai ka mallaki naka ba, an baka har abada. Su mutanen Madina aka ga ba wasa ba ne. To Allah ya ce to ba su kaɗai ba, wallazina taba'uhum, daga nan har duniya ta tashi, waɗanda duk suka bi irin halayen sahabban manzon Allah da suka bi halaye irin na mutanen Madina, suka taimaki ɗan hijira, in ji Allah, dukkan su radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, domin dalili su wasu yarda da Allah, ba su yi shakkan saƙon Allah ba, ba su yi shakkan manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, imani, sun yi aiki. Wa'annan ba su da matsala in kiyama ta tsaya. Amma a lahira kaga ka tashi baka san gunda zaka je ba, a amalan kuma ai ta ɓaci, ba mai gyara maka wannan lokaci. Su kuma duk inda ɗan aljanna yake, tun daga duniya ake tabbatar masa da ita. Idan ɗan mala'iku sun sauko, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirati. Malam kuji, duk wanda zai shiga aljanna tun daga nan duniya, kafin a cire ransa mala'iku sai sun gaya masa. To ya za ka yi a lahira ka tashi ka rasa inda za ka je? A ka baro abin a duniya, wannan ba zai gyaru ba, ka baro shi a duniya. Amma duk dan aljanna Allah ya ce mala'ikun rahama za su sauko masa su ce Allah ta khafu, kar ku ji tsoro mutuwar da za a yi ina, wala ta hazanu, kar ku yi bakin cikin abin da kuka bari, wa abshiru ko ya ce ku yi farin ciki bil jannatin da fi kuntum tu'aduna, da samun aljannan nan da kuka kasance ake muku alƙawarin ta tun daga Bakara har Nasi, ana musu alƙawarin aljanna, sai dai in sun saba, in ji mala'iku. Nahnu awliya'ukum, ai a duniyar muke tare da ku, mu ne masoyan ku, wa fil akhirati, a lahiran ba mu ne. Ana tada mutane, wannan mala'iku wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku su ne masu masauki, su za su tarbe su, dan aljanna kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, su ce ai yau wannan yinin ku ne, wannan ranar ku ce yau wacce kuka kasance ake muku alƙawarin ta. Don haka a cikin ɗan uwa musulmi, daga nan ake neman aljanna, ba sai an je kiyama ba. Don haka kowa ya nemi aljanna, shine amfanin aiko Qur'ani, ayi kaza a bar kaza, abu kaza haram, abu kaza halal. Duk tsarin da ake so mu shiga aljanna an tsara mana shi Alqur'ani, ɗan uwa musulmi. Don haka ayi amfani da shi, ayi aiki da shi, aje Allah ya biya buƙata, kuma Allah baya saba alƙawari. Don haka wa kam min malakin wato fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Yace menene?
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Innal ladina, lalle waɗanda, la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba sa imani da ranar kiyama, ba su yadda za a mutu a diddige a ƙarƙashin ƙasa, sannan Allah ya tada mutane ya da musu da sabon rai, a yi hisabi, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. To waɗanda ba su yadda da wannan ba, la yusammuna al mala'ikata, suna ambaton mala'iku, tasmiyatal unsa, ambato irin na matuntaka da Allah kai. Kuma suka ce ƴaƴan Allah ne, kuma suka ce sun kama kafansu, in an je to su za su tsaya musu gaban Allah su cece su. Malam ka ji da Allah, tasmiyatan unsa. Allah ya ce wa ma lahum bihi
وما لهم به من علم.
Na'am.
إن يتبعون إلا الظن.
Wa inna dhanna.
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Masu wannan in yattabi'una ba komai suke bi ba illa zanna. Da Allah ka bi. Wa inna zanna, shi ko zato, la yughni min al-haqqi shay'a, baya amfana da komai a wajen gaskiya. Yanzu yaya mutum ya mutu da wannan zato? Ka rungumi wannan ka ce shi zai tsaya maka gaban Allah, ka rungumi wannan ka ce shi zai tsaya maka gaban Allah, aka tashi kiyama. Haba, ba za ka gansu ba ma. Eh, ƙwarai da gaske. Allah ma da kansa yake cewa wa ma nara ma'akum shufa'a'akum allazina za'antum annahum fikum shuraka. Yaya kuka zo mini haka, duk wanda kuka shirya za su cece ku ɗin nan ban ga ku da su ba? Wannan fa Allah zai tambayi bayi ranar kiyama. Suna zaton Allah bai san an shirya masa mutane da za su gaba da annabawa, mala'iku, salihan ƙwarai, ba su aka shirya za su yi wani abu Allah a gaban Allah ba? To Allah in ya tada kiyama sai ya ce wa ma nara ma'akum shufa'a'akum allazina za'amtum. Yaya na gan ku ku kaɗai, ba mu ga abokan tarayyan ku da za su cece ku ba a gaban mu, waɗanda kuka raya, in ji Allah. Don Allah ka ji. In akwai su, ai Allah ba zai faɗi haka ba. Ni ƙwarai da gaske. Da an annahum fikum shuraka, wanda kuka rayawa cewa al'amarin ku da zan hukunta, shuraka suna da tarayya da ni a ciki. Zan riƙa kamawa suna warwarewa. Laqad taqatta'a bainakum. Allah ya ce to, wato abin nan, mutunci ma ya yanke tsakaninku. Waɗanda duk kuka shirya ba za ku gan su ba, in ji Allah. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Duk abin da kuka shirya a nan duniya, to Allah ya ce ya ɓace muku. Ba za ku gan shi ba, ba haka za a yi ba. Lahira yadda za ta gudana kun bar shi Alƙur'ani a nan duniya. In ka je kiyama, duk wanda yake nema sai ya samu taimako a lahira, to wannan mutumin ba zai tafi aljanna ba. Domin Allah ya ce wala hum yunsaruna, a lahira kan ba za a taimaka musu ba. Ashe menene dalilin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Yace masa kuma ma arsalnaka illa rahmatan, mun aiko ka don ka zama rahama ga duniya baki ɗaya. Rahamar shine abin da ya zo da shi ɗin nan ku aiki da shi, aljanna ta tabbata a gare ku, in ji Allah. Yace in yattabi'una illa zanna wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Yace fa a'rid.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
A'rid ya Rasulullahi, ka kauda kai amman tawalla an zikrina, da duk wanda ya juya Qur'ani mu baya. Fa a'rid, ka kauda kai ya Rasulullahi, amman tawalla, da duk wanda ya juya an zikrina, ya juya Qur'ani mu baya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace walam yuridi, bai nufin komai ba, yayi watsi da Alqur'ani. Shi yana yawo a duniya, Qur'ani na yawo a duniya, yake amfani da shi. Ba abin da yayi nufi illa alhayata duniya, sai rayuwar duniya kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
ذلك مبلغهم من العلم.
Na'am.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Allah ya ce zalika mablaghuhum min al-ilm, wato wannan abu na rayuwar duniya kaɗai ɗin nan shine matukan su ga ilimi. Su ba sa aikin neman lahira sai aikin duniya kaɗai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika huwa inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, Ubangijinka ya fi kowa sani ga wanda ya ɓace daga hanyar ƙwarai. Wa huwa a'lamu biman ihtada, kuma Allah shi ya fi kowa sanin kan wanda yake kan shiriya. Don haka ga Qur'ani fa ya aiko shi, ɗan uwa musulmi, Qur'ani yana nan yana yawo a bayan ƙasar nan. Maza a riƙe shi, a yi amfani da shi, shine shiriyar Allah. Yace
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا.
Na'am.
ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya lillahi, na Allah. Khalqan wa mulkan wa abidan. Halittarsa ne, mulkinsa ne, kuma bayinsa ne. Akwai mai jayayya? Babu. Ma fi samawati wa ma fil ardi, Yace liyajziyal ladina asa'u bima amilu. Ya turo Annabi Muhammadu, ya turo shi da littafin Alqur'ani don a yi amfani da shi, da wanda ya ƙi amfani da shi in an je liyajziyal ladina asa'u bima amilu, don Allah ya sakan kama waɗanda duk suka munana, suka yi tawaye ga Allah, suka yi tawaye ga manzon Allah, suka yi tawaye ga Alqur'ani, don a sakan ka musu da abin da suka yi mummuna. Asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, waɗanda kuma duk suka kyautata aiki, suka bi dai Allah, suka bi manzon Allah, suka bi Alqur'ani da manzon Allah ya zo da shi, Allah ya ce su kuma za a sakanta musu bil husna, ay bil jannati.
Na'am.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan in kaga bai auku ba, sai dai in musulmi ne ba su yi ba. Amma kowa yayi amfani da wannan, ranar kiyama shi dan aljanna ne. Allah baya saba alƙawari. Yace:
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Na'am.
إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Fala tuzakku.
فلا تزكوا أنفسكم. هو أعلم بمن اتقى.
Alladina, wannan masu musulmi ne, masu aiki domin Allah, sun bi Allah, sun bi manzon Allah, sun bi littafin Allah. To allazina su ne waɗanda yajtanibuna kaba'iral ismi, waɗanda suke nisantan daga dukkan manyan laifuka na sabo. Da musulmi da wanda ba musulmi ba ya san manyan laifuka na sabon nan. Mutum ko ba sa sallah ko kan dutse suke, za ka samu suna aure, ba kama mata suke a layi ba. Sannan za ka samu duk al'adarsu ta nuna dai ga halal ga haram. Waɗanda ba musulmin ba, dan ba musulmi, yau balle musulmi ka. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to alladina yajtanibuna kaba'ira ismi su ne masu nisan da manya-manyan laifukan nan, wal fawahish, da manya-manyan alfasha, liwaɗi na shan giya da duk da cin naman mutane, duk sun nisanta. Allah ya ce illa lamama, ai illa saga'ira. Domin ai ana ce mutum tara ne, in Hausawa ko ya tsare manyan kaba'iran nan kaf baya yi. To amma yanzu ya tafi Central Market kuma kasuwan jajiberi, ya rufe idonsa kare ga mata, ko kuma wajen shiga layi ma tukunna kan riga ta taɓa zanin mata. An ce ma yau ma, ko da yau ne ma, ka ji mata kusa ba ma sai jaji wala da ya fi cikan mata jajiberi nan. Kaga mata nawa za ka gani? Kai mata nawa ma za ku gogayya da su? Wannan ai laifi ne. Wannan shi ake kiransa illan lamama. Sai wannan kaga kallon mace ai laifi ne, jikinka ya taba jikin mace laifi ne, amma bai zama manyan kaba'irai ba. Yan uwa musulmi, ire-iren waɗannan, inna rabbaka wasi'ul maghfirati, lalle Ubangijinka mayalwacin gafara ne, zai gafarta irin waɗannan. Da ku kun nisanci manya-manyan nan, Allah ya alƙawari, to don waɗannan zai gafarta su.
Gaskiya ne.
Amma shi mali ya ce me gaban liman ya sha'u ko ga wanda ya ga dama, in ya ga dama kuma ya kama mutum a kansu. Kan baka Qur'ani, in ji Allah, liman ya sha'u wa yarda, kuma ya yarda da shi, to sai ya gafarta masa illan lamama ɗin nan. Ba magana da bi a illan lamama, illa saga'ira, sai ƴan ƙanana ƙananan nan malam, Allah zai yafe su. Sai ya ce huwa a'lamu bikum, domin Allah ya fi ku sanin kanku. Ku ba ku san kanku ba kamar yadda Allah ya san ku. Da Allah ku ji, in ji Allah. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi, ay idh khalaqakum min al-ardi, lokacin da Allah ya halitto ku daga ƙasa. Domin kullu min Adam ko wa Adamu min turabi, dukkan mu daga Adamu muke, Adamu kuma da ƙasa aka yi shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Sannan kuma sanda kuke ɗan tayi a cikin cikunan uwayenku, Allah ya fi ku sani. Cikunan uwaye. Domin Allah duk a cikin da mutum yake cikin mahaifiyarsa, Allah ya san kowane irin mutum ne wannan mutum.
Tabbas.
Mai arziki ne ko matalauci ne, dan aljanna ne Ko ɗan wuta ne, Allah ya sani. Don haka Allah ya fi mu sanin mu akan mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Saboda haka fala tuzakku anfusakum. Kar ku zo ku tsarkake kawunan ku, ai ku ne daga ku ba ɗan aljanna sai ku. To idan Allah ya waiga wannan ƙananan laifuka, ya za ku yi? Ɗan uwa musulmi, don haka fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kanku da kanku. Huwa a'lamu biman ittaqa. Shi Allah shi ya san wanda ya fi tsoron Allah. Eh, Allah ya san zukatan mutane. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda jikinsa zai gogi da mace, Allah ba zai rubuta masa laifi ba, don shi gaba ɗaya ko ba a san sa ba, ko kuma hanya ce ta matse. Irin wannan suna aukuwa. Sai ya ce:
أفرأيت الذي تولى.
Na'am.
وأعطى قليلا وأكدى.
Afara'aita alladhi tawalla, ka bani labari ya Rasulullahi, alladhi tawalla, wannan da ya juya wa Alqur'ani baya, wanda ya juya wa Allah baya, wanda ya juya wa Annabi Muhammadu baya, ka ban labarinsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wanne ne? Wa a'ta qalilan, da aka bashi dukiya sai ya ba da ɗan kaɗan. Bana ga dukiya, amma abin da ya bayar ɗan kaɗan. Shi kenan, shi zai ajiye a gaban Allah, shi zai samu. Sau da yawa sai ya zama mai dukiya a lahira, ya zama matalauci a lahira, a duniya ya zama matalauci a lahira. Yan uwa musulmi, wa a'ta qalilan, sai ya ba da ɗan kaɗan, saura gaba ɗaya ruwa. Wa akda, sai ya riƙe sauran ya hana. Da haka ya gamu da Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Indahu, shin wannan mutum mai wannan hali, a wurinsa ilmul gaibi, akwai sanin gaibi, ya san abin da za a yi a lahira? A lahira za yana tsammanin ya haye ne yana da wannan ilmin, Allah ba zai kama shi ba. To don haka in Allah ya baka dukiya, ka fudda zakka, kyautata wa marasa ƙarfi, duk inda musulunci zai ɗaga maza a ce akwai hannunka a ciki. Duk inda yunwa za ta karfa yin Allah ba su da shi, akwai hannunka a ciki. Yan uwa musulmi, haka ake so a zama, kuma a yi imani da Allah, a yi imani da manzon Allah, a yi imani da Alƙur'aninsa. Wa akda, ai sai a indahu ilmul ghaibi wa huwa yara. Am lam yunabba.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Maluma suna cewa wannan ayar ta sauka watan a Sayyidina Usman bin Affan. Sai ka ji ba, wai yana ciyar da dukiyarsa, shi mai dukiya ne. Kar ka tambaye ni aya, don na ga kowa ya kallo ni. Eh, yana ciyar da dukiya, yana ciyar da dukiya. To sai wani manna'in lil khairi sai ya zo ya same shi, ya ce wannan ciyarwa da kake a waɗannan masu bin Annabi, ai dukiyarka za ta ƙare. Wani ya ce masa a'a, kafin musulunci na san ina da laifuka, ina ciyar wannan ne liyaghfira li khataya, don Allah ya yafe mini zunubaina. Sai ya ce to ya ba shi raƙuminsa, shi zai ɗauke masa wannan laifi. In ji ba zuwa mana. Eh, ƙwarai kuwa, aya ko tana magana duk wanda ya siffatu da wannan ne. Eh, duk wanda ya rowa haka Allah zai masa. Wai sai aya ta sauko, am lam yunabba bima fi suhufi Musa, masu irin wannan ganin za a ɗauke musu laifin su in kiyama ta tsaya. Shin ba a ba su labari bima fi suhufi Musa, da abin da yake cikin sufin ula, abin da yake suhufi Musa ko? Am lam yunabba bima fi suhufi Musa, ba a ba su labari ga abin da yake cikin littafin Annabi Musa Attaura ba? Wa Ibrahim alladhi
وإبراهيم الذي وفى.
Kuma ba a ba su labari ga abin da yake cikin littafin sufi Ibrahim ba, allazi waffa, Ibrahim wanda ya cika wa Allah alƙawarin da ya ɗora masa. Ba a ba su labarin abin da ke cikin littattafan nan ba. Shi yasa aka ce muku Qur'ani ya ƙunshi sauran littattafan nan. Innahu la fi zuburil awwalin. Yanzu wannan aya da malam zai karanta mana tana nan a cikin Attaura, tana nan a cikin sufi Ibrahim. Me ta ce ayar?
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Abin da yake a cikin Attaura, abin da yake a cikin sufi Ibrahim, Allah ya ce alla taziru waziratun wizra ukhra. Babu wata mai ɗaukar laifi wanda za ta ɗauki laifin ƴar uwarta in kiyama ta tsaya. Wannan ayar Attaura, wannan ayar sufi Ibrahim. Don haka Qur'ani ya riga ya kunshe su gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce ni:
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Wannan fa duk ayoyin suna cikin Attaura, suna cikin sufi Ibrahim.
Ga abin da suka faɗa, wa an laysa lil insani, idan an tada kiyama ba abin da ke tare da mutum illa ma sa'a, sai abin da ya aikata. Malam, kaji aya a cikin Attaura, aya a cikin Suhuf Ibrahim. Yau kuma gashi Allah ya turo ta cikin Qur'ani ma. Qur'ani biya kunshe. Yace
وأن سعيه سوف يرى.
Duk abin da ke cikin Attaura da Suhuf Ibrahim Allah ke karanta mana. Yace wa anna sa'ayahu, lalle mutumin nan aikin da duk ya aikata a filin duniyar nan, saufa yura, da sannu za a gwada masa shi in kiyama ta. Da Allah ku ji. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sai dai bambanci na sharran, inda mutum zai tuba ya ce ya daina, to za a shafe sharri shi kadai, za a shafe sharrin, sai dai ya ga alheri. Amin, baka Qur'ani ya ce
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Kuma sannan bayan an gwada masa aikinsa, yujzahu, za a sakansa masa aljaza'ul awfa, sakamako cikakke, ba a zalunce shi ba, ba a ƙara masa laifi ba, ba a rage masa mai kyawu da ya zo da shi ba. Kan hukuncin Allah. Sai ya ce
وأن إلى ربك المنتهى.
wa anna ila rabbikal muntaha, kuma lalle zuwa ga Ubangijinka al muntaha ƙarshe take. Kowa zai koma ga Allah, magana ta ƙare. Na'am.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Wannan ayoyin Qur'ani ne, ayoyin Attaura ne, ayoyin Sufi Ibrahim ne. Wa annahu, lalle shi Allah, huwa adhaka ko shi yasa dan aljanna dariya, wa abuka, kuma shi yasa dan wuta kuka. Mana da Allah ku shi ke sa dariya, shi ke sa kuka. In ka ɗauka duniya ba haka ne, sanda ka je kake kuka, in ka je wani kuma cikin nishaɗi yake ran nan tawo. Haka ne a duniya ko ba haka ba? To haka lahira take. Yace
وأنه هو أمات وأحيا.
Annahu, lalle shi Allah, huwa amata, duk wanda kaga ya mutu Allah ne ya kashe shi, wa ahaya, duk wanda kaga ya rayu Allah ne ya rayar da shi. Shi ke kashewa, kuma in kiyama ta tsaya shi ke rayar da mutane. Yace
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
wa annahu Lalle shi Allah khalaqa zawjayn, shine ya halicci nau'i guda biyu, danga guda biyu. Wani irin nau'i biyu? Azzakara, ya halicci namiji, wal unsa, ya halicci mace. A kowane irin halitta, ɗan uwa musulmi, muna da gaban kwana.
من نطفة إذا تمنى.
Kuma ya halicci nau'i biyu nan min nutfatin, daga digon maniyi, idza tumna, a lokacin da ake diga maniyin a cikin mahaifa. Wannan ba babu jayayya, kowa ya san wannan. Ya ce dan ya ce
وأن عليه النشأة الأخرى.
Wa anna alaihi nash'ata al-ukhra, bayan an mutu kuma an diddige, to Allah ya ce wa anna alaihi nash'ata al-ukhra, ta da mutane wata halitta ta daban ta rayu in kiyama ta tsaya na Allah ne shike ta da wannan. Yace
وأنه هو أغنى وأقنى.
Annahu, lalle shi Allah, huwa agana, shine mawadaci na farko, sannan shi ke wadatar da muminansa, wa aqana, kuma ya sa su qana'a. Kun san qana'a ko? A ce mutum yana da qana'a, to Allah ke sawa. Wani ko yana da kuɗi sai Allah ya hana shi qana'a, wani ko bai da kuɗi sai Allah ya sa masa qana'a. Duk abin da ya samu ya wadatu da shi, ba zai ci zali ba, ba zai yi sata ba, ba zai koyi, sai ya dogara da abin da Allah ya bashi. Wannan ma Allah ke sa haka. Yace
وأنه هو رب الشعرى.
Annahu, lalle shi Allah, huwa rabbu shi'ra, shine ubangijin tauraro wannan wata tafi kowace haske. Hausawa sun san ta. Yace
وأنه أهلك عادا الأولى.
Annahu, lalle shi Allah, huwa ahlaka adanil ula, shi ya halakar da adawan farko. Wannan labari ya tubo a cikin Qur'ani. Yace
وثمود فما أبقى.
Wa samuda, shi ya halakar da samudawa, da ya halakar da adawa da samudawa, fa ma abuka, ba wanda ya rubu. Ana sun tafi. Yace ya gama da su inji Allah. Fa hatta lahum min baqiya, ko kuna kallo kuna ganin irin da gowan su? Babu, Allah ya gama da su. Yace
وقوم نوح من قبل.
Mala Idris sun ce mana lokacin ya mun zo gaba. To ai sai mu tsaya kan gaba ta kare. Ba abin da muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya haɗa mu a cikin.
Da ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah, muna roƙonka ne wannan ƙasa ta mu, Allah ka zo ita lafiya, ka kare mu daga wannan firgici. Allah, ka kawo mana aminci, ka kawo mana walwalan zuciya da ayyukan yi. Allah Ubangiji, ka samu dace. Allah, ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka, Allah ya sa a mizani.